Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da sake saduwa a shirin namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. A wannan makon za mu kawo muku tattaunawa da muka yi da masu ruwa da tsaki kan tsare-tsaren aikin haji da umra a Najeriya. Daga ƙarshe akwai faɗakarwa daga bakin ɗaya daga cikin manyan malamanmu akan abin da ya shafi aikin haji da umra. Jama'a, a dakace mu.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a zauren masu ruwa da tsaki a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta Najeriya, wato NAHCON, ke ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka. Sunana Suwaiba Ahmad. To yau a zauren dai muna tare ne da shugaban kamfanin jiragen, wato hidimar alhazai na jiragen yawo, kamfanin Comaral Travels kenan, Ustaz Abubakar Sadiq. Ustaz, barka da zuwa zauren.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Hajja.
To Ustaz, kwanan nan kuka dawo daga ƙasar Saudiya, inda kuka je tattaunawa akan wasu batutuwa. Shin wace tsaraba kuka dawo mana da ita?
To alhamdulillah, wannan mun je taro ne na duniya da ake duk shekara a kan harkokin aikin hajji da umra, wanda wannan karan shi mai girma wato sarki na Saudiya, shi mai girma Salman bin Abdulaziz, shi ne ya ɗauki nauyin wannan taro na wannan shekara. An gayyato baƙi sun fi 5,000 daga ƙasashe fiye da 80 na duniya. Ba wata magana da ake sai magana haji. Mun fa'idantu, mun ƙaru, mun sami sabbin abubuwa, mun kuma koyo abubuwa da dama ƙari akan abin da muke da shi, don yadda za a tafiyar da aikin hajji a sauƙaƙe ma alhaji, yadda zai shiga cikin sauƙi, ya fita cikin sauƙi, ya ibada ran shi na cikin inuwa, kuma duk abin da ya biya a tabbatar da an yi mishi gwargwadon abin da ya biya. Shugaban hukumar alhazai ta ƙasa gaba ɗaya, shi Malam Jalal Ahmad Arabi, shi ma ya shugabanci wata tawaga daga wurinku na hakon, shi ma ya zama yana tare da duk abubuwan da aka yi na wannan gurin gaba ɗaya. To don haka abin ya game kowa da kowa, ba 'yan jirgin yawo kaɗai ba, duka alhazan Najeriya da na duniya gaba ɗaya. Wato an yi musu tsari mai kyau akan hajji na wannan shekara za a shiga a 2024 insha Allah.
To Ustaz, shin kawo yanzu ko kun ƙayyade kuɗaɗen aikin hajjin bana?
Ta ɓangaren jirgin yawo an ƙayyade, kowa ya je duk abin da yake nema na ɓangaren tsarin alhazan shi. Kuma yanzu da wannan sabon tsari da aka yi na haɗa kamfanoni tare da wasu, to ya zama dole a faɗaɗa saboda tsarin ya fi na da. An haɗa ƙarfi da ƙarfi wuri ɗaya, kowa da abin da ya sani. Kowane mutum da ka gani a duniya akwai abin da Allah ya bashi. To haka an zo aka haɗu da shi, za a fa'idantu, za a koyi wani abu da da ba a da shi. To don haka wannan ya sa an ƙara sanin me ya kamata a yi da dukkan abubuwan da suka shafi hajji, tun daga Madina har barin Madina, har ziyara, har zuwa Makka, har zuwa masauki a Makka, da abinci tsakanin Makka nan da Madina, da fita ranar 8 zuwa Mina, da duk abin da ya kamata a yi da Mina, da duk abin da ya kamata a yi a ranar Arafa, da dawa Mina, da zaman Makka, da komawa Mina, da kuma ɗaukan mutane sun gama aikin ibadansu zuwa gida, maganan jirgin sama kenan. To duka waɗannan abubuwa masu ɓangaren wannan Sashe na jirgin yawo sun gama tsare-tsaren su tsaf, kuma kowa ya san nawa ya kamata a biya a irin hidimar da ya kamata alhaji ya zaɓa. Duk abin da ka zaɓa, da masu ƙololuwa da masu ƙasa da sauransu, duk an abin nan. Mu ma masu ƙololuwan yanzu duka mun zo mun haɗa gaba ɗaya. Muna da na sama, muna da na tsakiya, muna da kuma na wanda kowa da kowa zai iya biya, saboda a haɗu gaba ɗaya a tafi a kuma ƙara inganta abun, a gyara shi, kuma a ga yawan mu 'yan Najeriya, kuma a ga tsarinmu yadda za a ga wasu duniyoyi sun yi nasu, to ma na hakan ta samu akan a turba mai kyau, ta hanyar yadda in mun yi mu ma dole a kalle mu. Dole a ga cewa lalle a Najeriya ke da wannan tsarin, tabbas muna da shi.
To amma kun ƙayyade kuɗaɗen ka ce?
Eh, ko ina ƙayyade.
To kamar nawa yanzu mahajjaci wanda zai bi jirgin yawo zai biya kenan?
Eh, sosai sosai, amma ai kin san tsarin jirgin yawo da yake kowane kamfani da tsarin shi, amma dai abun ya tashi daga miliyan 5 zuwa miliyan 5.5, akwai masu miliyan 6, akwai masu miliyan 7, akwai masu miliyan 7.5. Waɗannan duka su ne na ƙasa gaba ɗaya. Eh, lalle akwai wannan.
Haka. To kun fitar da kuɗaɗe?
Eh, an fitar da su sosai sosai kuwa.
To shin kana ganin kujeru 20,000 ɗin nan da aka ba wa kamfanonin jiragen yawo za ku iya cike su kuwa?
Eh to, insha Allahu muna fatan za mu ciki kujerun nan gaba ɗaya, saboda mu kama mun yi la'akari da abin da ke faruwa a ƙasa da kuma duniya duka. Shi yasa kuka ji na yi maganan kuɗaɗen an rage su ƙwarai da gaske, yadda insha Allah in dai akwai niyya kuma Allah ya kira mutum, zai samu dama wurin tafiya insha Allah. Idan wannan niyya da shugaban ƙasa yake yi na a sauƙaƙe abubuwan rayuwa da kuma nairan ita ma ta ƙara ƙarfi, kuma dalar ta ragu wurin tsada, to ai kujerun 20,000 ma sai an ƙara mana nan gaba. Eh, insha Allah muna fatan insha Allah za mu cika su kuma mu je mu kai mutane lafiya, mu dawo da su lafiya insha Allah.
To Ustaz, na san kamfanonin da aka tantance na jiragen yawo 110 ne kamfanonin da hukumar alhazai ta yadda da su su aikin hajjin bana. Shin yaya za ku yi aiki da wannan kujeru da aka baku na ganin cewar duka kowa ya shiga cikin wannan tsari?
Na'am, to waɗannan kamfanoni guda 110 ne. Guda 110 sai aka raba waɗannan kujeru tsakaninsu 20,000. To amma a cikin guda 110 nan an ɗebi 40 daga ciki kuma suke da haƙƙin sa hannu a yarjejeniya tare da masu hidimar alhazai a Saudiya. Don haka kada mutum ya ce ai bai ga kamfani wane ba a cikin guda 40 da aka cire, ya ɗauka cewa bai ciki. A'a, a wurin hukuma a Najeriya duk ɗaya daga cikin guda 110 nan kamfani ne wanda yake da rijista na aikin hajji na alhazai, bai da wata matsala, a yi hulɗa da shi kuma a je a biya. Amma sa hannu a yarjejeniya a Saudiya da biyan kuɗi don me za a Saudiya, tun da riga an yi wannan haɗaka, to su 40 ɗin nan su ne za su wakilci guda 110 nan wurin biye-biyen waɗannan kuɗaɗe da masu hidimomin alhazai a Saudiya. Don haka duka abu ɗaya ne. Insha Allah, kuma Allah ya sa mana albarka a ciki, Allah ya sa mu riƙe amana alhazai. Shi kuma sabon shugaba Malam Jalal Ahmad Arabi, Allah ya taimake shi, ya mishi jagoranci, ya ba shi masu ba da shawara na alkhairi wanda za su sa shi akan hanya don cimma wannan buri na jin daɗin alhazai da yi musu abin da ya kamata da sauƙaƙe musu wannan ibada da Allah ya ɗora mana gaba ɗaya, ɗaya daga cikin shika-shikan musuluncin nan namu. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya kuma ya rufa mana asiri.
Ustaz, a bara kun an samu ƙorafe-ƙorafe game da zaman mashair, wato zaman mu na kenan, daga alhazanku. Shin a bana waɗanne matakai za ku ɗauka don gudun fadawa irin waɗannan matsaloli?
To alhamdulillah, maganan mashair magana ne da ta shafi kowa da kowa. Kowane alhaji na Najeriya ya san da waɗannan wahalhalu na mashair. Kuma abu ne an yi, an yi, an yi, duk shekara akan sami irin wannan, amma abin bai yi muni kamar wannan shekarar da ta wuce ba.
To mu gaskiya masu ɓangaren jirgin yawo mun sami shugaba na hukumar alhazan nan na ƙasa, shi Malam Jalal Ahmad Arabi. Mun same shi, mun mishi koke, mun mishi korafi cewa mutanen nan ba su san darajar mu ba, ba su san kimar mu ba. Muna ba da kuɗi amma kuma ana mana mu'amala ta almajirai, wato kamar mun zo ne mu roƙi wani abu, ba mu da darajar sisi na abin da muka yi. Za mu zo mu sa hannu a yarjejeniya, za ku yi mana kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, su amsa a sa hannu a buga stamp, amma takarda ne kawai, amma ba za ka ga wani abu a ƙasa ba. Inda muke zaman nan Amina shine ƙarshe, shine ƙarshe daga wasu ma a Muzdalifa suke, wasu ma sun fita daga Mina. To kuma an ce Minan nan an ƙayyade ga inda take, babu dama a ƙara faɗaɗa ta. To me yasa mu duk shekara sai an kai mu can? Muka nuna wa mai girma lalle a taimake mu, a ba mu dama mu duba, tunda yanzu gwamnatin Saudiya ta faɗaɗa, ta ba wasu kamfanoni, yanzu tun daga kamfanoni 'yan tsiraru 'yan 10, yanzu ana da 30 da masu harkokin mashair da Mina da Arafa da harkar motoci da abinci da komai da komai. Ku ba mu dama mu duba mu ga wanda za su cika ka'idojinmu. Waɗannan mun daɗe muna iso daina mu ba da kuɗi ne a mana ba daidai ba, ba dama mu ce ba a yi mana ba daidai ba. Don haka tun da abu ya riga zama ka a ba mu dama mu nemo. Kuma yanzu alhamdulillah an ce muna iya nemowa, kuma mun nemo, mun samu.
Wato kun samu wanda za su yi
Mun samu wanda za su yi mana hidima wanda ya fi abin da ake mana a da. Tabbas insha Allah ɓangaren alhazai na jirgin yawo wannan shekara ba za su ga abin da suka gani a shekarun baya ba. Hatta wurin zaman, maimakon can inda ake kai mu ƙarshen Minan nan, to yanzu mun dawo tsakiya ne. Ba za mu ce mana ga mu ga Jamara ba, wannan na manya ne, amma muna ba mu da nisa, muna tsakiyan Mina, a tsakiyan Mina muke, ko mai ake ciki dai ka tsira. Yau wato a tsakiyan Mina muke, sunan wurin wato ɓangare mai fatsi-fatsi kamar yellow haka, saboda ai sun rarraba kala-kala suka yi abubuwan saboda a gane. To shi mai fatsi-fatsi, yawa ruwan ɗorawa, shi ke tsakiya, shi ke tsakiya, kuma tsarin kuɗin shi daban, kuma abu ne wanda ke alhajin Najeriya zai iya biya, ko da mu alhazan jihohi za su iya biyan irin wannan wurin su abin nan. To amma da yake saboda dalilan da na riga na faɗa, to sai ya zama akwai wani. Don haka mu yanzu wannan shekaran a nan muke. Ita wannan mu'assasa ce dama tana Larabawa take mu hidima. To tun da aka ce mu nemo, muka je muka same su, muka yi maganganu da su. Akwai mu'assasa ɗaya mai ma Larabawa, akwai mu'assasa ɗaya kuma mai ma mutanen Indonesia, mutanen Indonesia. To shi Balaraban mutum bai da haƙuri wurin abin da yake haƙin shi ne. Don haka sun saba da Larabawa hidima. Don haka tun da muka shigo kuma sun san abin da ya fito da mu daga inda ya fito da mu, ba za su yi wasa da abin da muke da shi ba. Duk wanda yake da alhazan da Najeriya ke da shi, to duk inda ya fuskanta a ɓangaren kasuwanci dole a girmama shi, saboda an san yana da namban da ake buƙata. Kasuwanci irin wannan na yi alhazai hidima abu ne na mutum da kake da shi, gwargwadon mutane, gwargwadon kuɗin da zai shigo, gwargwadon riba, kuma gwargwadon hoɓɓasan da ya kamata kamfani ya don ya tabbatar da alhaji ya ji daɗi, saboda alhaji bai ji daɗi ba za a gan shi ba shekara mai zuwa. To lallai mun kiyaye da waɗannan abubuwan mun yi, kuma na fatan daga matsayin da ake a yanzu, insha Allahu in an gama komai da komai, an ba mu izini na gaba ɗaya cewa to shikenan mun balle daga wancan tsari mun shigo wannan tsari. Abin da ake ana dudduba ka'idoji ne saboda kada a koma ma inda muka baro. Me za ku yi mana kaza ne, keke da keke, komai a san da shi. Don haka idan ba a yi kaza ba, an san ba a cika wannan ɓangaren ba, kuma kuɗin nan ko dai a dawo da su ko a san yadda za a, amma ba a yi hidimar da aka biya don su ba. To waɗannan abubuwan su ne abin da muke ciki.
To waɗanda suka yi muku hidimomin a bara za su dawo muku da kuɗaɗen ku ne ko kuwa wani hali ake ciki?
Lallai ba a dawo da ko sisi ba. Kuma kullum ana magana kan cewa a dawo, suna mace a ku damu, ku dawo dai mu ci gaba da aiki tukun, waɗannan kuɗin kuma za a dawo da su. To ai ba yara ƙanana muke ba. Kuma ya kamata shi wanda ya bayar ba daidai ba ya san cewa lalle ya yi ba daidai ba, kuma ya ga cewa ka ɗauki wani mataki na nuna ba daidan aka yi maka ba, saboda Allah bai hana ba wanda aka yi mishi ba daidai ba ya nuna ba a yi mishi daidai ba. Allah ya mana haka, ya gaya mana haka a cikin Alƙur'ani, baya son maganganu marasa kyau sai daga wanda aka zalunta. Don haka wanda aka zalunta yana da kyau ya yi kwarmato, Ya yi maganganu ya nuna lalle ba a kyauta mishi ba, saboda ba a mishi daidai ba. Wannan akan matakin da muke kenan, kuma lalle ba za mu koma inda aka cije mu ba. Wannan
Dan haka matakin da kuka ɗauka kenan na rashin mu'amala da su, ko kun ɗau matakin cewar lallai sai an dawo muku da kuɗaɗen ku?
Duka muna kai, duka muna kai, amma ai su a yanzu a matsayin su na 'yan kasuwa masu ma'alazai hidima, ai ya fi muni gare su a ce mutum 20,000 sun bakku, sun ce ba za su yi ba kuma ba su so. Sosai kuwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To Ustaz, a ƙarshe me za ka faɗa wa maniyatan aikin hajjin bana wanda kake gani ba mu taɓo ba?
Kawai shine rawar ta canza saboda kiɗan ya riga ya canza daga inda ake wannan ibada ta hajji. An ce komai za a yi shi akan lokaci, komai a gama shi da muka saba mutan shantake, musamman masu bin jirgin yawo, sai ƙarshen tafiya sannan ne za a ga mutum ya ɓullo. To wannan an bar shi har abada. Duk wanda ya wasa jirgin zai tashi babu shi. Dole ne duk wanda ke da niyya ya tabbatar da ya ja samu kamfanin da yake tunanin za su cika mishi amana na alkawuran da suka ɗauka, saboda bai kamata ba mu korafin ba a yi mana ba, sannan mu kuma alhazai su ba mu amana kuɗinsu, mu kuma zo mu cinye mu ƙi musu abin da su suka ba mu don mu yi, ko kuma mu yi a yi babarodo a nuna cewa kaza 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 ga shiga yadda za a yi zaƙin baki, ka zo ka kawo kuɗi kuma baka ga abin da ka biya kuɗin nan don shi ba. To mu ma ya kamata mu kiyaye wannan, da mu da hukuma da masu aikin da alhazai gaba ɗaya. Dole ne mu ji tsoron Allah, mu san harkan hajji da umara ba harka ce ta kuɗi kaɗai ba, ba kasuwa ba ce ba, harka ce ta masallaci, harka ce ta harami, harka ce ta shika-shikan addini na musulunci guda ɗaya daga ciki shine hajji. Duk wanda ya yi niyyar yi wani abu ba daidai ba, Allah ba zai bashi ba. Kuma a lura da yawa kamfanoni duk da suka ginu akan cutar da mutane, yau ina suke? Don haka duk wanda ke kan wannan harka kuma zai cutar da alhaji, to ya jira ga abin da Allah zai da shi gobe. Shikenan kawai.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a zauren masu ruwa da tsaki a shirin Haji Kiran Allah tare da Ustaz Abubakar Sadiq. Labai, mun gode da zuwa zauren.
Ni ma ina godiya da wannan gayyata da aka yi mun.
To sai kuma a tare mu a makon gobe idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wata sabuwar tattaunawar. Kafin wannan lokacin, a madadin dukkan sauran abokanan aiki na, Suwaiba Ahmad ke cewa ma'assalam.
Da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, to akwai wata mas'ala mai girman gaske wanda tana iya zamantowa musiba, tana iya zamantowa bala'i, tana iya zamantowa rashin karɓan aiki a aikin haji, shine rashin biyayya ga shugabanni. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka wajabta aikin haji shekara ta tara, shekara ta tara aka wajabta aikin haji, amma manzon Allah bai je aikin haji ba wannan shekarar. Ya bar mutane ne haka kawai a zuba su tafi aikin haji, duk da cewa kowa ya san me za a je a yi. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, sai shugabantar da sayyidina Abubakar akan cewa duk abin da za a yi shine shugaba, a koma zuwa gare shi. To haka suka yi aikin haji suka dawo. Shekara ta zagayo wanda ita ce Hajjatul Wada, wanda manzon Allah ya aikin haji daga ita ce kuma guda ɗaya da ya a duniya, kuma daga nan Allah ya ɗauki kayansa. To sai ya ƙara jaddada mana wannan ma'anar na biyayya ga shugabanni, biyayya ga shugabanci, domin aikin hajin kansa idan baka yi biyayya ga shugabanni ba, ba za a karɓa ba. Manzon Allah ne ya ce bayan ya tattara sahabbai ga baki ɗayansu sun taru za a tafi aikin haji, ga sayyidina Abubakar, ga sayyidina Umar, ga sayyidina Uthman, ga sunan, kuma kai kanka ka san duk sun iya aikin hajin nan, tunda sayyidina Abubakar yayi kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai manzon Allah ya faɗi wata magana don ya ƙara tabbatar da ma'anar biyayya ga shugaba. Sai ya ce khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, Ku alhazai, ku karɓi aikin hajin nan daga wurina, ni shugabanku da zan jagorance ku a wannan aikin haji. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ya zamanto abin koyi a gare ku biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake neman wato ainihin rabauta a ranar tashin kiyama. Sai nuna musu ainihin cikin aikin hajjin ma sai an kwaikwaya daga yadda manzon Allah yake yi. Shi sa alhamdulillah rabbil alamin, ƙasar Najeriya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta samar da hukumomi, ta samar da wannan hukumar za ta samar da malamai, ta samar da jagorori, kai har ma jagororin lafiya. Wato ita ma lafiyar taka tana buƙatar ka yi biyayya don ka same ta. Ya za ka ci abinci? Wani irin abinci za ka ci? Ba duk abincin da ya gani za ka ci ba, ƙila abincin da ya saba wa yadda kake ci. Za a ce to ga wannan ɓangare ofishi ne na lura da irin abincin da ya dace da kai, ga wanda zai lura da irin lafiyarka, ga wanda kuma zai lura da yadda za ka shiga mota, ga wanda zai lura da yadda za ka yi dukkan ayyukan da za ka yi. Kai, madalla da irin wayannan hukumomi, madalla da irin wannan jagoranci na Najeriya da ta samar da irin wannan yadda za a nuna maka yadda za ka yi haji. Kai, bugu da ƙari ma sai a nemo maka malamai wanda za su ce sa kafa ka nan, cire kafa ka nan, kewaya nan, dawo nan, ka ce kaza a nan, kar ka ce kaza a nan, tun daga gida Najeriya har zuwa ranar da za ka zo ka ce labbaik Allahumma labbaik, ranar da za ka ɗauniya ka ɗau harama. To akwai wani hatsari guda ɗaya da ba ku sani ba alazai, ku saurara ku ji shi. A duk lokacin da ka tafi aikin haji, shi aikin haji yana da rukunai, yana da farillai, yana da mustahabbai. Akwai abin da guda ɗaya ne kacal idan baka yi biyayya ga shugabanni ba ka yi shi, wallahi aikin hajjin naka gaba ɗaya ka je ka yi kamar yadda mutane suke cewa hajijiya, ba a karɓi hajin ba, ba lada, ka yi asarar dukiya mai yawa. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon biyayya ga shugabanninmu don mu samu hajjan mabrur wa sa'ayin mashkur. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Shiga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi.
Alhamdulillah, jama'a duka duka anan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a sati na gaba in Allah ya kai mu za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mana agaji da dubin hikima ga abun da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.